Mataimakin shugaban Amurka Mike Pence ya ce Turkiyya ta amince ta dakatar da hare-haren da take kaiwa mayaƙan Kurdawa a arewacin Siriya. A yayin tattaunawa gaggawa a birnin Ankara da shugaba Erdogan, ɓangarorin biyu sun amince a tsagaita wuta na tsawon kwanaki 5. A yayin tsagaitawar, Amurka za ta taimaka wajen ganin dakarun Kurdawa na YPG sun janye daga kan iyaka. Ga abin da mataimakin shugaban na Amurka ke cewa.
Today, the United States and Turkey have agreed to a ceasefire in Syria.
Yau Amurka da Turkiyya sun amince da dakatar da buɗe wuta a Siriya. Turkiyya za ta dakatar da farmakinta na Operation Peace Spring tsawon awowi 120 don ta ba dakarun Kurdawa na YPF damar janyewa daga yanki mai tsaro. Za a daina kai duk wani farmakin soja a ƙarƙashin Operation Peace Spring, sannan da zarar Kurdawan sun kammala janyewar, Operation Peace Spring zai tsaya kwata-kwata.
Entirely on completion of the withdrawal.
To shugaba Trump dai ya ce yana matuƙar farin ciki da cimma wannan yarjejeniya wadda ya ce za ta ceci miliyoyin rayuka. Hukumomin lafiya na Kurdawa a arewa maso gabashin Siriya sun ce an kashe akalla fararen hula 218 daga lokacin da aka soma kai farmakin a makon jiya zuwa yanzu. 'Yan sanda a Najeriya sun ce sun sake kai samami kan wata makarantar allo ta kare kukanka a birnin Katsina. Ita ce dai makaranta ta uku da 'yan sandan suka ce an gano inda ake sakawa ɗalibai mari kuma ake azabtar da su. Tun ba yau ba dai ake zargin ana cin zarafin mutane a makarantun na allo a Najeriya. To amma me yasa aka fi kai musu samami a yanzu? Ga fasarar rahoton Mayeni Jones daga birnin Katsina.
Labaran cin zarafi a makarantun Islamiyyar gyaran halayya na ta bayyana a arewacin Najeriya. Makonni 3 da suka wuce, kusan yara da manyan maza 500 ne aka gano a cikin sarƙa a wani gini a Kaduna. Sannan a ranar Litinin an saki mutane 67 daga wannan gidan a Daura, mahaifar shugaban ƙasa. Akan gabatar da waɗannan wurare a matsayin cibiyoyin gyaran halayya. Su ne wuraren ƙarshe ga iyalan da 'ya'yansu suka aikata ƙananan laifuka ko kuma suke shan ƙwaya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai mutane miliyan 3 da ke shan ƙwaya a arewa maso yammacin Najeriya a shekarar 2017. To amma hukumomi sun ce zuwa cibiyoyi masu zaman kansu ba ita ce maslahar ba.
They are not providing any form of
Ba su samar da dukkanin wani nau'i na maganin matsalar. A gaskiya ma a galibin lamuran suna yaye rikakkun masu laifi ne. Ka hana mutum shan ƙwaya, amma kuma ka saka mashi mari, ba ka ciyar da su sosai, kana cin zarafinsu. Babban abin da shi ne muna buƙatar ƙara ƙwazo akan bayar da ilimi. Ilimi shine maganin dukkan wannan matsala.
Wannan ce cibiya ta baya-baya da 'yan sandan suka kai samame. An rufe wannan wuri an kuma hana mana shiga ciki. Ko da yake shugaba Buhari ya ce akwai buƙatar yin hawan ƙawara akan cibiyoyi irin waɗannan, ga alama hukumomin yankunan sun fi nuna lamarin ba wani babban abu ba ne.
What we try to do here.
Abin da muke ƙoƙarin yi a nan ba na tozarta kowa ba ne. Abin da muke yi shine faɗakar da mutane su fahimci cewa wasu daga cikin lamuran nan ba sa kan doka. Saboda waɗannan ba mutane ne da suka fito daga kan tituna ba, matasa ne maza da aka kawo don gyaran halayyarsu.
An daɗe dai ana samun rahotannin cin zarafi a cibiyoyin gwamnati da masu zaman kansu. A bara, wani binciken BBC ya bankaɗo munanan lamura a wani wuri na gwamnati a Kano. Yayin da ake rufe cibiyoyi masu zaman kansu, ba a sani ba ko matakan gwamnati za su iya shawo kan matsalar shan ƙwaya a Najeriya. Ba tare da wani ƙwaƙƙwaran mataki kuma ba, iyayen da ke cikin matsuwa za su ci gaba da juyawa zuwa ga cibiyoyin addini don samun mafita.
To za ku iya samun wasu bayanan kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban yankin Catalonia Quim Torra ya ce ya kamata a sake wata ƙuri'ar raba gardama kan ɓallewar yankin kafin shekara ta 2021. Ya kuma yi kiran da a kawo shawarwari kan yadda za a kafa jamhuriyar Catalonia a ƙarshen shekara mai zuwa. Sai dai ya Allah wadai da tarzomar da aka yi a Barcelona da wasu biranen yankin kan ɗaure wasu 'yan awaren yankin su tara. An sake ɗage zaman majalisar dokokin Hong Kong a rana ta biyu bayan 'yan majalisar masu rajin demokuraɗiyya sun sake yi wa shugabar yankin Carrie Lam kuwa lokacin da take amsa tambayoyi kan jawabinta na manufofin ƙasa da take yi a kowace shekara. Ko a jiya Laraba dai irin wannan ihun ne ya tilasta mata gabatar da jawabin nata ta manhajar bidiyo.
Sarkin Morocco ya yi afuwa ga wata 'yar jarida da aka ɗaure shekara ɗaya a watan jiya kan zargin yin zina da kuma zub da ciki. Hukuncin da aka yi wa Hajar Raisuni dai ya jawo ƙorafi daga wasu ƙasashe, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke cewa an yi mata hakan ne saboda tana tsage gaskiya. A watan Agusta ne dai aka kama ta da saurayinta da kuma wasu abokan aikinsa, ko da yake yanzu duk an sake su. Ba da hayar mahaifa a India kasuwanci ne na miliyoyin dala. Ma'aurata da ba su haihuwa kan biya mata matalauta kuɗi domin su haifa musu jarirai ta hanyar dasa musu maniyyin ma'auratan a mahaifarsu. To amma yanzu gwamnatin ƙasar na kan hanyar haramta wannan harkar. Ga dai Buhari Muhammad Fage da ci gaban labarin.
Jyoti mai shekaru 23 a babban birnin ƙasar Indiya na Delhi na ɗauke da cikin watanni 7, amma ta san cewar ba jaririnta ba ne. Ta amince ne ta ba da hayar mahaifarta a kan kuɗi kusan dala 7,000.
Ina da shekaru 17 na yi aure, mijina ya yi min ƙarya game da aikinsa alhali ba shi da aikin yi, ga kuma duka da nake sha. Sai na rabu da shi, na taho nan tare da yarana biyu, sai na yanke shawarar na riƙa ba da hayar mahaifata yanzu, saboda yarana ƙanana ne, kuma ba za su riƙa yi min tambayoyi ba.
Rajkumari ta ba da hayar mahaifarta ga wata jaririya a baya-bayan nan, ta zo nan kuma domin ta yi awo. Tana amfani da kuɗin domin kula da 'yarta mai shekaru 3.
Me zan iya yi? Babu ayyukan yi. Ga mata ba abu ne mai sauƙi su yi aiki a ko'ina ba.
Tana so ne ta sake ba da hayar mahaifarta domin ta samu ƙarin kuɗi. Sai dai nan gaba hakan ba zai kasance abu mai sauƙi ba, domin gwamnati na son ta haramta wannan ciniki na ba da hayar mahaifa. Tana ƙoƙarin ganin an soma amfani da wata sabuwar doka wacce wata 'yar uwa ce ta kusa za ta iya ba da aron mahaifarta ƙarƙashin wasu tsauraran sharuɗa. Wannan ya sa kasuwar ba da hayar mahaifar ta sake buɗewa a ƙasar.
A da ina da mutum ɗaya ko biyu a wata da suke zuwa neman wacce za ta ba da hayar mahaifarta, amma a yanzu buƙatar hakan ta ƙaru sosai. A yanzu ba ni da matan da suke son ba da hayar mahaifar tasu.
Tuni dai majalisar wakilai ta ƙasar ta amince da ƙudurin dokar, kuma a 'yan watannin nan masu zuwa ne ake sa ran ita ma majalisar dattawan ƙasar za ta rattaba hannu kan dokar.